Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa a wannan lokaci. A yau ma dai mun zo da sabon darasi ne akan part of speech, jerin darussan da muke kawo muku na magana akan yadda za mu koyi magana mai kyau a Turanci. A darussan da suka gabata mun yi bayani dalla-dalla kuma mun ware wasu kalamai waɗanda muke iya kiransu noun, wanda suke nufin suna. Ma'ana idan muka ce noun muna nufin suna. Sannan muka ce wannan suna ba wai ya tsaya a iya ka kira sunan mutum kawai ko ka kira sunan dabba ba ne kawai. A'a, yana nufin ma ko irin sawa abu wanda bai zama lalle dabba ko mutum, sawa wannan abun suna. Shi wannan sunan ana iya kiran shi da noun. Wancan darasin da ya gabata gabatarwa ne, a wannan darasi kuma za mu fara mu san menene shi noun, sannan kuma yaya ne kashe-kashe ko in ce kashi-kashi nawa ne shi wannan noun ɗin ya kasu. Da farko, menene noun? Idan aka ce noun, kamar yadda muke gani a nan, aka ce is a word that represent a person. Ma'ana noun yana nufin kalma, word na nufin kalma, that represent wanda ke wakiltan, ma'ana yana aiki kaman wakiltan, sai aka ce a person. Wakiltan shine represent. So wakiltan a person mutum, place ko wuri, thing ko kuma wani abu haka. Ko idea. Me ake nufi da idea? Shine wani tunani. Ashe kenan baran taƙaita kaina a cewa suna sai in ce a'a, suna yana nufin sunan mutum ne ko dabba kawai, ko kuma in ce wani wuri ba. A'a, har da wani abun da ya kasance tunani shi ma za a iya sa masa suna, kamar dai da za mu gani a ƙarƙashin misalan kowanne a gaban nan. To, yanzu mun fahimci noun yana nufin suna ne ko kuma kalma ce da take wakiltar mutum, wuri ko wani abu, ko kuma in ce wani tunani. To, menene abun nan yake nufi gabaki ɗaya? A ƙarshen darasin nan za mu fahimta. Sai aka ce noun are essential. Su nouns suna da matuƙar muhimmanci. Da aka ce essential ana nufin abun mai matuƙar muhimmanci wanda ba za a yi ba sai inda shi. So nouns are essential in sentences and they often serve as the subject or object. Abun da aka ce a nan shine suna da matuƙar muhimmanci a cikin jimloli, sannan kuma kasancewa suna aiki ko kuma sukan yi aiki a matsayin subject ko object. Menene object ko subject? Bari in ba da misali a taƙaice. Idan na ce na bi Musa da gudu, ko kuma in ce Audu ya bi Musa da gudu da sanda. To, Audu a nan yana matsayin subject, Musa a nan yana matsayin object, kamar dai da za mu zo mu yi bayani dalla-dalla a gaba. Ma'ana wanda yake yin abu shine subject, ma'ana wanda ya kawo matsala a cikin wannan jimla ɗin, ko kuma wanda ya kawo wani abu a cikin wannan jimla ɗin, ko kuma mai yin wani aiki a cikin wannan jimla ɗin shi ake kira subject. Wanda wannan aikin zai shafa ko kuma wanda wannan aikin ya shafa shi ne ake gaya masa object. Kamar nan, Audu ya bi Musa da sanda. To, a nan Audu ne ya kawo ko kuma yake yin wani abu a cikin jimlar, sannan Musa kuma shi ne zai karɓi wannan matsalar da ta faru duka a cikin jimla ɗin, in ci gaba ne, in kuma baya ne, duka dai Audu ne ya kawo, Musa kuma ne mai shanyewa. Inda za ka ga bambance subject da object kenan. Kuma a cikin subject da object, misali in Audu ya dakata kwata-kwata babu wani abu da ya faru a cikin jimlar. Haka kuma in Musa ne ya dakata fa, Wani abu zai iya faruwa a cikin wannan jimla ɗin kamar da za ka yi tunani da kanka. To, some examples of nouns in a sentence. To, ga misalan nouns a cikin jimloli. Misali na farko, muka ce bari mu ɗauki misalin mutum, tunda muka ce shi noun yana representing, ma'ana yana wakiltan mutum. Bari mu ga ya noun zai wakilci mutum a cikin jimla. Sai suka ce, "The teacher explained the lesson clearly." Malamin ya yi bayanin darasin a dalla-dalla, ma'ana malamin ya yi bayanin darasin dalla-dalla. Explain shine bayani. So duk lokacin da kana so ka ce bayani, za ka ce explain. Misali, "I will explain," ma'ana zan maka bayani, irin kada ka damu, zan yi maka bayani. So bari mu je misali na gaba, shine place. Muka ce noun yana wakiltan place, ma'ana wuri. Idan muka ce wuri, muna magana kamar a ce Kano, Abuja, Lagos, ko kuma in ce Nigeria, ko kuma in ce wata anguwa, misali sai in ce Nasarawa, ko kuma in ce wani anguwa dai, ko wani local government. Duk wani wurin da za ka ce mishi, ko kuma keɓaɓɓen wurin da har aka iya sa masa suna, za mu iya amfani da noun gurin faɗan sunan wannan wuri, ko kuma shi wannan noun ɗin yana nufin suna har wanda ya kasance na wuri, kamar yadda kake iya kiran gari da suna. Kaga dai gari ba mutum ba ne, amma sai ka sa masa suna ka ce Kano. So yanayin da kake sawa wani wuri ko kuma wasu wurare suna, wannan noun kake amfani da su, ko kuma waɗannan kalaman da suke wakiltan waɗannan garuruwa da har kake iya kiransu da suna, ana gaya waɗannan kalaman noun. To, misalin wuri sai ne muka ce, "We visited the museum on Saturday." Mun wakilci museum. In aka ce museum, ana nufin wurin aje kayan tarihi, kuma misali abubuwan da a duk wasu abubuwan da suka kasance na tarihi, ana gaya wurin ajiyansu ana gaya masa museum. Mutane suna zuwa su kai ziyara su gani, wani lokaci su biya kuɗi su gani da sauransu. To, in muka duba da kyau, za mu ga cewa "We visited the museum." Mun ziyarci museum. Ashe museum ɗin nan wani wuri ne ko wani gini ne da ake adana kayan tarihi. To ashe kiran wannan wuri da suna museum, wannan kalma museum ɗin tana ƙarƙashin noun. Mun fahimci wannan. Sai mu je misali na uku, wanda muka ce noun ɗin nan muna iya wakiltan wani abu ma, sai mu ce masa a matsayin ga sunan shi kaza. Misali, muka ce, "She bought a new bicycle." Ma'ana ta sayi sabon keke. Bought shine buy a lokacin da ya wuce, ma'ana buy haka shine saya. Idan ya wuce kuma za ka rubuta shi kamar yadda kake ganin shi a nan, bought. To, wannan bicycle yana matsayin sunan wani abu ne wanda yake muka fi sani da keke. Menene bicycle? Shine keke. To, yanzu mun fahimci cewa noun yana iya wakiltan wani abu daban. Ashe kenan in ba keke ba, misali a na'ura kamar kwamfuta, za ka iya kiran shi da, ok, kwamfuta. In na ce maka kwamfuta, lallai ka san me nake nufi. Domin me? Kwamfuta sunan wani abu ne mai kaza da kaza. To wannan kwamfuta ɗin tana ƙarƙashin me? Noun. Ma'ana kalmar kwamfuta za a iya sa ta a cikin noun. Idan aka faɗe ta a cikin jimla aka ce wannan kalmar nan tana ƙarƙashin wani irin part of speech ne, za ka ce noun. Misali fan, ko kuma in ce fanka, za ka sa ta ƙarƙashin noun. Haka misali shoes, za ka sa su ƙarƙashin fanka, ma'ana takalma. To, ok, za ka sa su ƙarƙashin noun, I mean. To, idea.
Ya idea kuma, me idea kuma ya ake gane shi wannan idea ɗin ya zama ƙarƙashin noun ko kuma me misali? Misali aka ce a nan, happiness is important for a healthy life. Me aka faɗa a nan? Aka ce happiness, shi murna ko kuma farin ciki, is important, yana da matuƙar muhimmanci ko kuma yana da muhimmanci for a healthy life, ma'ana a cikin kyakkyawar rayuwa ko kuma lafiyayyar rayuwa, mu ce kyakkyawa a taƙaice. So, ma'ana kasancewa a cikin farin ciki yana ɗaya daga cikin ingantaccen rayuwa. Ma'ana idan mutum yana cikin ingantacciyar rayuwa, shine rayuwar da akwai farin ciki a cikinta. To, happiness, murna. Happiness ɗin noun ce. Ta ya aka yi ta zama noun? Shine idan mutum yana jin daɗi, yana murna. Idan mutum yana jin daɗi dalilin wani abu ko kuma wani yanayi, wannan yanayin da yake ciki na jin daɗi ɗin shine ake gaya masa happiness a cikin Turanci. So wannan happiness ɗin kaga suna ne da ake ba wani yanayin da mutum ke ciki, amma na daɗi. Misali muka ɗauki yanayi, muna da yanayi kashi biyu, akwai haushi, akwai daɗi a misali kenan. To wannan yanayin haushi ko murna ɗin nan, kaga ashe kenan in ina so in ware wa mutum kawai zan ce kai wane na cikin haushi. Ba sai na tsaya na ce mishi a wane yana haka, yana haka. Misali ina son yi kwatanta mishi yadda haushi yake. Ba zan tsaya ina kwatanta shi, kawai in na ce mishi wane yana haushi, shi wanda na faɗawa ya san me nake nufi. Kamar misali in na ce ai mutumin yana Kano. So ba sai na tsaya na ta ce mishi a'a gari gaba da kaza kaza da kaza, a'a. In na ce Kano ɗin nan ya wadatar. To haka nan ma idan na ce murna ɗin nan ya wadatar, ba sai na ma kwatancin yanayin ba. Ashe Kano sunan wuri ne, happiness shi kuma sunan wani yanayi ne. Haka kuma idan na ce Abubakar sunan wani mutum ne. Haka idan na ce akuya sunan wani nau'in dabba ne. Ba na buƙatar in tsaya ina ta maka kwatance. Haka idan na ce happiness a nan ina nufin sunan wani irin yanayi ne. Misali in na ce maka zafi sunan wani irin yanayi ne har yanzu. So duk wani abun da ka san za ka iya kiransa da suna, in ma ya kasance yanayi, in ma ya kasance abun da za ka gani ka taɓa ne, in ma ya kasance misali sunan wuri ne, duka wannan irin kalaman nan ana ɗaukan su gaba ɗaya a kira su a ƙarƙashin kashi ko kuma rabe-raben da ake yi wa jimla, a sa waɗannan kalaman gaba ɗaya a ƙarƙashin noun. Fatan mun fahimci wannan. To, yanzu mun dubi misalin noun a ƙarƙashin jimloli daban-daban, kuma mun duba su ɗin ne a ƙarƙashin misali daban-daban. Me za mu yi a gaba shine za mu duba kuma a wasu misalin har yanzu. To, example of different categories of noun. To, yanzu bari mu ɗauki types of noun. Shi noun kala-kala ne, ko kuma in ce kashi-kashi ne. Akwai noun da ake gaya mishi proper noun. Idan aka ce proper noun, ana nufin wani irin noun ne wanda ake ware wa sunan mutum ko kuma sunan wuri ko kuma sunan wani abu wanda ya kasance wannan sunan abun ba shi da canji ko kuma sunan asali na abun ne. To, kar ka ɗan ruɗe. Abun da nake nufi a nan shine, idan na ce maka mutum sunan nau'in wani irin halitta ne. To amma idan na ce maka Abubakar fa, kaga kenan za ka shiga cikin mutane sai ka ware waye Abubakar. Wannan suna Abubakar ɗin ya bambanta da suna mutum. Ba wai yana nufin shi wancan ba mutum ba ne, a'a, yana nufin a cikin Tarin jama'an ma ko kuma mutanen ma ka ware mutum ɗaya. Wataƙila in ka samu mutane guda 10, Abubakar ɗin shi kaɗai ne. Idan ko akwai sunan wani mai suna Abubakar a cikin mutanen, idan aka kawo inkiya a gaba misali, sai ka samu shi kaɗai ne yake da wannan suna. Wannan sunan da ake bawa abu wanda shi kaɗai ne ya mallaki wannan suna ana gaya masa proper noun. Bari in ƙara baka misali, yanzu in ce maka Kano da kuma yanzu in ce maka gari. Idan aka ce maka gari, shine akwai garuruwa daban-daban haɗa da duk wasu garuruwan da ka sani manya da ƙanana. Amma sai na zo na ce maka Kano, wannan Kano suna ne wanda ta kasance na wannan garin ne kaɗai. Ma'ana za ka shiga nema cikin garuruwa sai ka nemo Kano daga cikin waɗannan garuruwa ɗin. A taƙaice, ka ga wannan Kano suna ne wanda ya kasance nata ita kaɗai. Ana gaya masa sunan yanka a Hausa. To, mun yi misali da mutum, mun yi misali kuma da gari. Kada ka tsaya a iya waɗannan kaɗai. Akwai wani irin sunakin waɗanda ya kasance na wani abun daban. Misali sai yanzu in ce maka sunan, misali wani gini. Kamar misali sai yanzu cikin kasuwa sai in ce wani plaza. Kamar za ka samu sunan wani plaza, gini ne babba, sai mu ce ga sunan shi, mu ce Na Kowa. Ba wai ina nufin akwai Na Kowa ko waye ba, ina dai ba da misali, mu ce dai Na Kowa. Sai aka ce Na Kowa Plaza. Idan aka ce wannan Na Kowa Plaza, ana nufin cikin plaza da ka sani gabaki ɗaya, na kowan nan ake magana a kai. To idan muka ɗauki step baya ɗaya, sai muka ce ashe akwai plaza tukuna, sannan Na Kowa Plaza. Wannan plaza ɗin shi da kanshi akwai irin nau'in ko kuma classification na noun da ake iya aje wannan plaza ɗin a ƙarƙashi, kamar yadda muka ɗauki Na Kowa Plaza muka sa shi ƙarƙashin proper noun. Ma'ana Kano gari ne, Kano proper noun ce. Shi kuma gari ɗin da ka fara kafin ka je Kano, shi ma akwai yadda ake kiran shi daban a ƙarƙashin noun ɗin. Haka kuma misali idan muka ce mutum, akwai sunan da ake gaya mishi a ƙarƙashin noun ɗin. Sannan in ka je ka ƙara shiga ka ce Abubakar, shi kuma wannan Abubakar ɗin yana ƙarƙashin proper noun. Fatan mun fahimci menene proper noun a yanzu. Ashe yanzu idan kana da, to, mu dai a nan ba mu amfani da kare sosai. To bari mu ce kana da ko wata dabba. To farko tukuna dabba sai mu ce akuya ko kuma mu ce kare. Wannan akuya ko kare ɗin suna ne na wannan nau'in dabbobin gabaki ɗaya. Inda ka ga wannan kaza kare ne, kare ne. To amma wasu daga cikin karnukan sai suna sawa wani suna, ko kuma daga cikin dabbobinsu sai suna sawa wannan dabba suna. Wannan sunan da ka sawa wannan dabba ɗin ya zama proper noun. Sunanta na cewa kare, akuya ko shanu ko tumaki ko tinkiya zan ce, wannan shi kuma ba proper noun ba ne. To, yanzu bari mu ga misali kamar yadda muke gani a gabanmu nan. Proper noun aka ce specific people. Idan aka ce specific ana nufin takamaimai, ma'ana kan abu da ake magana a kai, babu wani abu da zai iya amsa sunan nan sai shi wannan kaɗai. To, proper noun name specific people, places or things and are always capitalized. Kuma aka ce kullum idan ka zo ka same su, za ka sa baƙin farko ya zama babban baƙi. Misali, ba za ka zo ka rubuta mana sunan Abubakar sai ka fara da ƙaramin baƙi ba. Misali a nan sai mu ce ka ce Abubakar, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba, dole sai dai ka fara da babban baƙi. Haka kuma ba za ka zo ka fara rubuta Kano misali a matsayin kana kiran shi a matsayin proper noun sai ka zo ka rubuta, a misali ka zo ka rubuta ƙaramin baƙi, ba zai yiwu ba, sai dai ka rubuta shi a matsayin babban baƙi, ma'ana K ɗin nan na farko.
Haka Najeriya, baka saka fara da shi misali ƙaramin N kawai ka rubuta. Idan ya zo a cikin wani wuri da kake so ka yi magana akan a inda ya zama ba proper noun ba, kamar yadda za mu zo mu gani idan muka riƙe waɗannan abubuwa da kyau. Ma'ana idan muka wuce wannan darasi ɗin muka gane abun, za mu zama wawware iri waɗannan ƙananan ƙananan bambancin sauran nan. To, yanzu mun ga misali muna da John, J na farko babban baƙi. John proper noun ne, ma'ana suna ne daga cikin sunan mutane. Paris ana nufin a babban birnin ƙasar Faransa, to nan ma dai sunan wuri ne, kaga ba sunan mutum ba, na yi bayanin wannan. Microsoft sunan kamfani ne. So sunan kamfani idan ka ce Microsoft ita kaɗai ce a duniya. Sannan ga wani Eiffel Tower, wannan yana nufin wani gini ne ko kuma wani, to mu ce wani gini ne. Ba lalle ne sai ka san shi ko sai na san shi ba. Suna ne kawai na abu wanda ya kasance yana da sunan shi ne, proper name. Bayan akwai towers da yawa, idan aka ce tower lokuta da yawa ana nufin gini masu tsawo. So daga cikinsu akwai Eiffel Tower. Shi wannan Eiffel ɗin wani suna ne musamman daga cikin tower da akwai. Sannan Christmas. Idan aka ce Christmas, wani sunan wata rana, ko me zan ce, sunan wani rana ne ko wata rana ce wacce ake gudanar da bikin Kirsimeti a ciki. So wannan duk inda ka je ka same shi ya kasance a matsayin proper, me zan ce, proper noun. Ma'ana akwai ranaku da yawa amma wannan rana ɗin an ware shi da suna Christmas. Sannan Nile River, River Nile, kogin Maliya kenan in ba na yi kuskure ba. So kogin Maliya kaga kogi ne amma yana da sunan shi na musamman. Don haka idan ka ce kogi, ka faɗi sunan general wanda muke kira common noun. So idan ka shiga ciki kuma za ka ji za a kira shi da sunan Nile. Wannan sunan Nile is a proper name, ma'ana ko kuma ce proper noun wanda ba za ka taɓa samun wani kogi mai sunan nan ba a duniya. Sai kuma Mountain Everest, wannan tsaunin da ya fi kowanne tsawo a duniya. Ana gashi Mountain Everest. Ga yadda ake rubuta shi in mun ka lura kowanne daga cikin baƙaƙen nan da capital letter. Sannan Toyota sunan wata kamfani ko Toyota muka saba faɗa. Sannan New York sunan gari ne na America. Sannan Shakespeare sunan wani mutum ne, William Shakespeare. To, fatan mun gane. To, su ne dai har yanzu a nan ga John, ga Paris, ga Microsoft, ga Eiffel Tower, Christmas, Nile, Mountain Everest, Toyota, New York, Shakespeare. To, common noun. Mun yi magana akan proper noun. Muka ce wannan proper noun ɗin suna ne wanda ya keɓanta ga abu ɗaya ko kuma ga ƙarshen kwatance. Ma'ana in kana kwatance ka ba da proper noun ka je ƙarshe. Kamar misali ana so a yi kwatancen ka ne, sai aka zo aka ce, aka gama magana, aka gama magana, sai aka ce sunanka Abubakar misali, ko sunanki misali Hauwa misali. Babu wani kwatancen da za a zo a ƙara yi a gaba wanda zai nuna kai ya wuce wannan. Sai dai a kira maka wasu inkiyoyi daban ko in ce wani inkiya, amma dai an iso asalin inda ake so a je. To, kan mutum yana so ya kwatanta maka Kano ne, to akwai wata kalmar da zai amfani da ita wacce tafi Kano ɗin zama daidai ka gane inda ya kamata. Misali kana so ka yi searching Kano a intanet kawai sai ka zo sai ka ga kaman kai sunan Kano ɗin nan ba shine sunan da ya kamata a ce ka sa ba domin ka gano Kanon da wuri. Ka ga ai akwai damuwa. So, fatan mun fahimta. So idan muka zo common noun, ana magana ne akan wannan suna wanda ya haɗa Abubuwan da suka kasance a haɗe. Ma'ana Kano is a proper name ko noun. Sannan idan muka ce gari, shi kuma fa is a common name. Ma'ana sunan da ya haɗa general nasu gaba ɗaya ko kuma sunan da ya haɗa sunakensu gabaki ɗaya. Kamar nan aka ce common nouns name general items. Ma'ana common noun yana kiran sunan kowa da kowa, ma'ana ya yi wa kowa da kowa suna general gabaki ɗaya, and are not capitalized unless they start a sentence. Sannan ba a samu capital letter sai dai inda su aka fara jimla. To misali akwai dog, kare, na yi bayanin wannan. City, gari. Akwai car, mota. Misali na ce mota, ai mota mota ne. Amma sai na zo na ce Toyota wani nambobi ko kuma wani irin suna, za ka gane ok, ga motan da ake nufi specifically. So in aka ce car, mota ne kawai. Idan aka ce book, littafi. Littafi, idan na ce littafi, to ai littafi littafi ne. Amma idan na zo na ce maka Magana Jari Ce, baka da wani wurin zuwa sai wurin Magana Jari Ce ɗin kawai. To wannan book haka ana nufin kawai littafi, mana common name ne. Kamar ka ce mutum, to in mutum sai ya, ai a cikin mutane muna da Abubakar, muna da suna ke da yawa. To haka teacher, yanzu da muka ce teacher, teacher suna ne kawai wanda ya ware wasu nau'in mutane. Wani irin teacher kake magana, na English ko maths? A'a, cikin teacher Audu ko Tanko, waye daga ciki? Wannan ana magana akan common noun. Sannan river, kogi, wani kogin kenan? Kogin Nile, kogin Kwara, kogin Benue, kogin Niger, wanne daga ciki? To mountain, idan aka ce mountain shi ma ana nufin tsauni, wanne daga ciki? Suna nan dubu ko in ce dubbai a nan duniya. Sannan holiday, hutu, wani hutun daga ciki? Hutun sallah, hutun duk dai ba a ware ba. Amma idan aka ce maka hutun sallah ko kuma ce hutun babban sallah, babu wani kwatancen da za ka yi ya wuce wannan, sai dai kai ƙarin bayani tunda mutum bai san menene ma'anar hutun sallah ba. Sannan company, kamar yadda muka yi bayani, company company ne. To daga cikin kamfanonin wanne? Microsoft Word, Google, sorry, Microsoft, I mean na zo na sa Microsoft Word, Microsoft, a'a Google, a'a Tesla, a'a kamfanin da ke Coca-Cola, kamfani, duk kamfanoni ne, amma wanne daga ciki? So kiran sunan abu gaba ɗaya a haɗin nan shine muke magana akan me? Common noun. Sannan author ko author ne. Idan aka ce author, ana magana akan mawallafi, wanda ya wallafa littafi. To wallafa littafi waye daga ciki? Suna nan da yawa, nan ma dai ba za ka iya da su ba. To wannan a taƙaice kenan common noun. Mu riƙe menene ma'ana common noun. A lissafinmu, kada ka ce za ka haddace rubutun nan. Haddace rubutun nan wani matsala ne da mai zaman kanshi. Abun za ka yi ƙoƙari ka yi kawai ka fahimci yadda na faɗi waɗannan, domacin zan zo ba da exercise kuma inda har ka fahimci yadda na faɗa, ka gwada kiran kalaman nan, ka gwada kwatanta su da kwatancin da na yi, za ka fahimce su. To me za mu duba a gaba shine na gaba. Na gaba shine concrete noun. Idan aka ce concrete, ana magana akan to abun da za ka gani ka taɓa. To amma concrete noun are things that can be suka ce perceived. Idan aka ce perceived ɗin nan, ana nufin ji. Sai dai aka ce perceive, ba wai an ce ji ne kawai da kunne ba ko da hanci ba. Ana nufin ji ne daga abubuwan da muke amfani da su gurin jin abun da ke kewayenmu duka biyar. Ma'ana daga baki, ma'ana harshe kenan, zuwa hanci, sannan kuma kunne.
Sannan kuma ido da kuma fata, waɗannan su ne ake gaya musu sense organs, ma'ana abubuwan da muke ji da su. Za ka ji akwai haske ta amfani da ido, za ka ji akwai ƙanshi ta amfani da hanci, za ka ji akwai ɗanɗano ta amfani da harshe, za ka ji akwai sauti ta amfani da kunne, za ka ji akwai zafi, sanyi ko kuma wani abun da ya kama da taɓa ka ko ba a taɓa ba, misali ta amfani da fata. Waɗannan abubuwa da muke amfani da su mu ji su ne ake gaya musu sense organs. To, aka ce concrete noun are things that can be perceived by senses. Ma'ana su waɗannan abubuwa ne da za mu iya jin su ta abubuwa biyar da na irgo ɗin nan. Misali su ne apple. Mu duba, apple na nufin tuffa. Sannan music, waƙa. Sannan perfume, turare shine perfume. Sannan sand, ƙasa. Sannan ice na nufin ƙanƙara. Sannan flower na nufin furanni. Sannan bread na nufin biredi. Computer na nufin na'ura. Tree, itaciya ko bishiya. Sannan water na nufin ruwa. To in muka duba apple ɗin nan, za ka taɓa shi, za ka gani da ido. Kaga mun yi amfani da gani da ido da sauransu. To amma idan ka zauna kai tunani, za ka gane kenan shi wannan noun ɗin ko kuma rabe-raben noun ɗin nan yana nufin rabe-rabe ne na noun gida-gida daban-daban. Ma'ana za ka ɗauki wannan kashin ka sa shi a wuri guda, kuma sai ka ga in ka zo ka sa shi ta wani wurin kuma za ka ɗauke shi ka sa shi a wani gida guda. Misali sai in ce maka, idan muka ce za mu kasa mutane yanzu, sai muka ce to duk wanda yake ɗan Afirka, ko kuma mu je Kano sai mu ce duk wanda yake baƙin fata ya yi gefe. Tabbas za ka samu mutane da yawa, ko kuma in ce kusan duka. To sai muka ce to daga cikin baƙaƙen fatan nan duk wanda yake jin Hausa ya yi gefe. Za ka ga wanda ya taɓa, wanda ya yi can ya dawo ta nan. Sai a ce to bayan masu jin Hausa, wanda yake ƙara jin, misali sai mu sa wani yare, mu ce Fulatanci. Yana jin Hausa, yana jin Fulatanci. Za ka ga wanda ka kasa gaje can yanzu a ɗauki wasu kuma su bar wurin, amma za ka rage da wasu dai har yanzu a wurin. Idan ka je ka kasan nan sai ka ce to yanzu wanda ba asalin ɗan Kano ba ya yi gefe. Sai ka ga daga cikin wanda ka kasa, wanda muka ce suna jin Hausa kaɗai ba sa jin kaza, za ka ga akwai mai jin Hausa a can baya jin Fulatanci amma kuma ɗan Kano ne. So yanzu za ka bar shi a wancan group na waɗanda ba sa jin Hausa ne, ko kuma za ka ɗauke shi ka zo ka sa shi a cikin group na waɗanda 'yan Kano ne? Ko kuma za ka ɗauke shi sai ka ga abubuwan sun zama in kai grouping na waɗannan a nan, in ka zo grouping na waɗanda za ka ɗauko su har yanzu ka ƙara sa su a can. Kamar misali mun zo ƙarƙashin apple ɗin nan, apple na nufin tuffa. Tuffa ɗin nan ai common noun ce. Me ake nufi shine suna ne na wani nau'in tsiranni, ko kuma in ce tsiro ne, ko ya zan ce, ko in ce tsirrai. Nau'in tsirrai tuffa. To idan ka tsaya a haka sai ka bar shi a nau'in tsiranni, kaga yana common noun. So idan ka zo wurin concrete noun kuma har yanzu ai abu ne mai wanda za a iya gani kuma ya taɓawa. Ashe za ka ɗauke shi kuma ka zo ka sa shi ta ɓangaren nau'in concrete noun. Har yanzu idan muka je ta wani fannin muka zo kan haka flower, shi ma za ka sa shi a cikin common noun kuma ka ɗauko shi ka zo ka sa shi a cikin can. To shi yasa tun asali suka raba abun gida biyu, suka ce su waɗannan noun sun kasu kashi biyu. Na farko akwai waɗanda ake gaya musu proper kamar da muka yi bayani a farko, da kuma common noun, shine manya-manyan kashin da akwai. Sannan daga cikin common noun ɗin an kasa, aka zo aka ce akwai concrete, akwai waye-waye, akwai da sauransu. Allah sa muna fahimta. So wasu littattafan haka aka zo aka kakkasa su. To Music yana cikin concrete dalili da ana jin shi ne da kunne. Perfume da hanci, ma'ana turare da hanci ake jin shi. Sannan sand, ƙasa, za ka taɓa, za ka gani. Sannan ice, za ka ji sanyi kuma za ka taɓa ka gani. Haka flower za ka gani kuma za ka taɓa. Bread za ka taɓa, za ka gani, za ka ɗanɗana. Biredi kenan. Sannan computer za ka gani ka taɓa. Sannan tree za ka gani ka taɓa. Ruwa za ka gani ka taɓa, ka ɗanɗana. Duk da cewa ba shi da ɗanɗano a taƙaice. To, wannan common noun kenan. Bari mu je na gaba wanda shine abstract. Idan aka ce abstract, ana nufin abun da ba ka gani, ba ka taɓawa. Su ne abstract. Idan na ce maka, "Why are you saying things that are abstract?" Ina nufin me yasa kake faɗin abubuwan da suka kasance ba a ganin su, ba a iya taɓawa, kawai sai dai mutum ya yi su da tunani ko kuma ya tunana su da tunani. Misali, aka ce abstract nouns su ne nouns that represent ideas, qualities or state that cannot be seen or touched. Ha, aka ce me su waɗannan abstract nouns su sunakai ne ko sunaye ne. Hausan sai a hankali. Kasan Hausan mu kashi-kashi, wannan Hausan su ce kaza, wannan Hausan su ce kaza. Ba wai mene jimlan shanu sai ka je ce shanaye, wani ya ce shanakai. To a taƙaice kowa dai da yadda yake faɗa. So Allah sa dai ina yi yadda kake ganewa. So abstract nouns represent ideas. Abstract nouns suna gabatar da idea. Suna wakiltar idea ko qualities ko kuma nagarta. In aka ce quality, ana nufin nagarta. Ko kuma state ko kuma wani yanayi that cannot be seen, wanda ba zai yiwu ka gani ba, or touch, ko kuma ma ka taɓa. To bari mu gani misali love. So, kai ina son yaron nan sosai. Ko kuma yaro yana son uwar shi sosai. Ya za a yi ka gani wannan? Ba zai yiwu ka gani ba, sai dai kawai ka tunana shi a tunani. Sai dai ka kamanta. Haka kuma freedom. Misali sai mu ce freedom. Idan aka ce freedom, ana nufin 'yanci. Za ka gani 'yanci da ido? Ba za ka gani ba, sai dai kawai kai ka san kana da 'yanci. Shikenan, ka san kana da 'yanci. Wani ma zai iya sanin kai kana da 'yanci, amma ba zai ga kana da 'yanci ba, kuma ba za ka ɗauka ka nuna mishi 'yancinka ba. Sai dai me? A wani abun daban. To kasancewanka free ba a iya gani. Sannan happiness, wanda mun yi bayanin shi a farko. Courage ana nufin ƙwarin gwiwa. Courage ma'ana ƙwarin gwiwa. Sannan knowledge, ilimi, shi ma ba a gani ake yi ba, ba taɓawa ba. Duka dai waɗannan abubuwa ne waɗanda suka kasance nan gaibu. Sannan beauty. To, idan aka ce beauty, ana nufin kyau. Za ka taɓa kyau? Ba za ka taɓa ba. Za ka ga wannan kyau ne? Sai dai ka ga fuskar mutum ko kuma ka ga wannan abu na da kyau, amma ba wai kyau ɗin kake gani ba. Kawai sai dai kawai ka ji abun nan yana da kyau, ko kuma ka ga kaza da kaza ai yayi maka kyau, amma shi kyau ɗin da kanshi ba za ka ɗauka ka ce da Allah bani kyau ɗin nan in sa a nan don shi ma ya, ba zai yiwu ba hakan. Ga misali, za ka ga magana? Ba za ka ga magana ba. Me yasa? Sai dai ka ga bakin mutum. Misalin su kenan. Justice, adalci. Za ka ga adalci? Ba zai yiwu ba. Faith, ma'ana imani, ko kuma yes, bari mu ce imani. Za ga imani? Ba zai yiwu ba. Haka kuma wisdom, wayo shine wisdom. Hali ko kuma yanayi na wayo ba za ka gani ba. Ma'ana ka ga mutum wayayye, sai dai ka ga alama, amma ba wai za ka ga Wayewar ba. Wayewa shine wisdom. Sannan honesty. Honesty, gaskiya. Za ka ga gaskiya? Ba za ka gani ba. Da za a iya ganin gaskiya, da kotu ba su sha wahala da lauyoyi ba. To, mun yi bayani akan abstract noun. Yanzu gaba bari mu je mu yi bayani akan collective noun. Idan aka ce collective noun, wani yanki ne daga cikin noun, ko kuma in ce wani ɓangare ne daga cikin common noun wanda yake magana akan wani group na wani abu ko kuma wasu group na wasu abun. Misali, aka ce group of people or things, ma'ana group ne na mutane ko kuma na wasu abubuwa. Misali, da aka ce team. Idan aka ce team, ana nufin wasu group ne na wasu mutane aka sa musu suna team. Haka family, wani group ne na mutane ake kiransu family. Idan aka ce team, ana nufin ƙungiya, family na nufin iyalai, sannan flocks. To, idan aka ce flocks, ana nufin tsuntsaye waɗanda suka kasance suna yawo a wuri ɗaya. Kamar misali a ce akwai tsuntsayen da za ka ga suna tafiya tare, za ka ce musu flocks. Or flock. Sannan herd, ma'ana garke. Sannan class na nufin aji. Sannan committee na nufin committee, ba sai na ƙara bayani ba. Audience na nufin masu saurare ko kuma masu kallo. Misali, yanzu ni da nake wannan darasi, ina yin darasi ne ga mai sauraro. To, kai mai sauraro kana matsayin audience, sai dai mu a nan zai zama kamar ɗalibi da malami ne. To, wanda yake zama audience su ne waɗanda kamar inda ake zuwa ake sauraron mutum na magana, yana gabatar da magana, shine ake gaya wa wancan wurin audience. To, sannan crew. Idan aka ce crew, ana nufin waɗanda suke aiki a cikin jirgin ƙasa ko na sama. To, sannan akwai pack. Idan aka ce pack ɗin nan, ana nufin ƙunshi. Ma'ana abu ne wanda ya zama kamar misali wani abu, ledan abu, misali kamar ledan magi. Kaga ba za ka ce magi ƙwaya ɗaya ba. Kamar ledan wani abu za ka ce mishi pack. Mun yi bayani a farko farkon darussan nan. Sannan army na nufin sojoji. Ma'ana army ba yana nufin soja ɗaya ba ne, yana nufin sojoji. To, a taƙaice wannan shine collective noun. Countable noun. To, daga cikin abubuwan nan da muka taɓa misali, har yanzu za ka iya ɗaukan wasu daga can ka ɗauko su ka zo ka sa su a nan ka jujjuya su har ka zo ka samu waɗanda ake kira countable noun. Countable noun can be counted and have both singular and plural form. Ma'ana su countable noun, ma'ana countable mai iya irguwa. In ka tsaya iya nan, count na nufin irge, table mai yiwuwa, ma'ana mai yiwuwa a irga. To, countable nouns are nouns. Su countable nouns ɗin su nouns ne that can be counted, waɗanda za a iya irga su, and have, kuma suna da, and have both, suna da dukkanin biyun singular, ma'ana ƙwalli ɗaya, da kuma plural, da yawansu. Misali, akwai nan za ka iya ce wannan ƙwalli ɗaya ko kuma wannan guda da kuma da yawa. To, misali shine ka ce apple guda ɗaya, apples guda da yawa, ko kuma nan da su apples ɗin fiye da ɗaya. Book littafi, books littattafai, car mota, cars motoci, dog kare, dogs karnuka, chair kujera, chairs kujeru, sannan pen alƙalami, biro a taƙaice, ma'ana abun rubutu. Amma fassaran shi da fi dacewa shine alƙalami. Pens alƙaluma.
Bottle, kwalba. Bottles, kwalabe. Student, ɗalibi. Students, ɗalibai. House, gida. Houses, me zan ce a Hausan nan? Gidaje. To, idea na nufin tunani. Ideas, tunanunnuka. Idan muka ce idea, ba muna nufin ka tsaya kana ta tunani shine idea ba, a'a. Kan misali in tambaye ka, menene ma'anan pen? To, idan tambaye ka menene ma'anan pen, za ka ce min a'a, ban sani ba, ko kuma kai, I have no idea, ma'ana ban da masaniya. So za ka iya ɗaukan ideas a matsayin idea a matsayin masaniya. Kaman to, babu kalmar da za ta fi dacewa kamar masaniyan dai. Ma'ana ba ni da masaniya. Kamar misali, I have no idea that you are coming today. Ma'ana ba ni da masaniyar cewa kana zuwa yau, ko kuma ban ɗauka za ka zo yau ba. To, countable noun. Me countable noun? Su ne waɗanda za ka iya irga su. Ma'ana cikin ɓangaren noun ɗin akwai nouns waɗanda za ka iya zuwa ka zauna ka irga su ɗaya bayan ɗaya. Masu irguwa su ne countable. Akwai kuma, tunda har muka ce countable, lallai akwai waɗanda ba sa irguwa ne ya kawo uncountable. Wai babu rami mai kawo rami. To, idan aka ce baƙi, dole dai akwai fari ne ya sa ma aka gane wannan baƙi ne. Bari mu dube su su kuma waɗanda ake gaya musu uncountable. Idan aka ce uncountable, ana nufin waɗanda ba za su irgu ba. Ba ana nufin ba za su irgu ba haka, a'a. Idan ka zo yin misali kwatance wa mutum waɗannan nouns ɗin, ba za ka tsaya kana ce mishi a'a guda kaza, a'a na kawo su ɗaɗɗaya, a'a, ba zai yiwu ba. Misali kamar water a nan, ruwa, ba za ka zo ka ce mutum ga ruwan nan na kawo su ba. Duk da cewa a Hausa da yawa akwai Hausan da nake ji suna cewa ruwan suna nan da yawa. Ruwa amma suna nan da yawa. Ma'ana ruwan kenan abu ne da za ka iya irga su kenan. Ina ruwan suna nan? A'a. Sai ka ce wani abun irguwa. So a wasu Hausan dai na ji suna irin faɗan haka. To amma wannan yanayin Hausan su kenan. A yawancin Hausan dai da nake ji, wanda yawanci shine ruwa baya cikin abun da ake irgawa. So ruwa baya cikin abun da ake irgawa, ma'ana ruwa ana ɗaukan shi kamar abu ɗaya ne. Ina ruwan? Ban ga ruwa a nan ba. Ba za ka ce ban ga ruwayen ko kuma ka ce ban gan su a nan ba. Kawai za ka ce ban ga ruwan a nan ba, kamar shi ɗaya ne. To, haka shuga, ba za ka zo ka ce ban ga su, ina sugan ka ajiye su. Ma'ana kamar abun irge ɗaya ɗaya ɗaya. Babu su a cikin Turanci. To, shuga kenan. Haka shinkafa, ba za ka zo kana irga ƙwayan shinkafa ba. Ma'ana kamar ka ce zuba min shinkafan nan a ciki, ko kuma in ce ka zuba min shinkafan nan su kaɗan ne a ciki. Misali, a'a, ba za ka ce su ba domin ka nuna suna nan da yawa. Ko ka ce za ka ce da shinkafan fa kaɗan ne ka sa. In ka ce kaɗan, ka nuna abu ne mai iya ɗebowa. Shine idea ma gabaki ɗaya akan me yasa ba a irga su ɗin. Ana musu ganin abu ɗaya ne kawai ana ɗiban kaɗan. Ma'ana, oh, gutsurawa zan ce, ban san ko ka fahimci menene gutsurawa ba. So kamar a ce wani abu ne a kwaɓe nan da yawa, za ka ɗibi kaɗan, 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 kaɗan. Kamar misali yanzu abinci ko tuwo zan ce, ba za ka zo ka ɗauke, ba za ka zo ka ɗiba, misali za ka sa mutane tuwo, ba za ka zo kana sa musu a ɗaya, ɗaya, ɗaya ba. Sai dai kawai ka ɗiba iya yadda kake so, in ya so ka sa wannan babba ko kuma da yawa ko kuma wannan kaɗan. So irin abu da yawa da kaɗan kawai ba tare da ka ce su ba, ba tare da ka nuna su ko kuma nuna adadin yawansu ba. Wannan su ne ake gaya wa uncountable nouns. So kamar ruwa, sai dai ka ce da yawa ko kaɗan ko kuma ruwan ya kasa. Amma ba za ka ce ruwan sun kasa ba ko kuma ruwan Sun yi kaɗan ba, sai ka ce ruwan ya yi kaɗan. To, duk wani abun da ka san za a iya ɗiba shi a kaɗan kaɗan, kamar misali shinkafa, kaka ana ɗiba shi kaɗan kaɗan kaɗan, haka ruwa kaɗan kaɗan kaɗan, haka misali mu ce gero, ba za ka ce kamar hatsi kenan ko dawa, duk wanda dai ka iya ganewa a ciki, hatsi ne ko gero ko kuma ka ce dawa ko masara misali, ba za ka zo ka ƙirga mutum ɗaɗɗaya ba. Amma doya fa za ka iya ƙirga mutum ɗaɗɗaya. Amma misali lemo za ka iya ƙirga mutum ɗaɗɗaya. Mu ce ana iya ƙirga su kasancewansu girmansu ya kai adadin da in za a yi amfani da su ana iya amfani da ɗaya, ba wai ana amfani da dayawa ne a lokaci ɗaya ba. Kamar misali, ba wanda zai amfani da shinkafa guda ɗaya, haka ba wanda zai yi amfani da masara kawai ƙwayan ɗaya, sai dai a haɗa da yawa. To, information shi ma a Turanci ana nufin bayani ko kuma in ce sanarwa. So ba za ka zo ka ce sanarwa da yawa ba, ka samu sanarwowi, ba za ka zo ka faɗi wani abun da ya kama da haka ba, sai dai ka ce sanarwa. Ba za ka zo ka ce sanarwa da yawa ba. To, information ka ɗauke ta a fuskar sanarwa, za ka gane me nake nufi. Haka music suka ce baya cikin abubuwan da yake matsayin mai irguwa. Music, idan aka ce song ana nufin waƙa. Idan aka ce music kuma za mu ɗauke shi a Hausar mu kamar mu ce, bari mu ɗauke shi kamar a ce kaɗe-kaɗe. So ba za ka zo ka ce kaɗe-kaɗe da yawa ba, ko kuma mu ce kaɗe-kaɗe da raye-raye, sai ka zo ka ce su da yawa. To, Allah sa dai mun fahimci yadda nake nufi a nan. Sannan advice a cikin Hausa, advice na nufin shawara. To, kamar mu za mu ce shawarwari, in na faɗa daidai. Ina nufin shawarwari. Za ka iya faɗan haka, amma a Turanci ba zai yiwu ba. To, na rasa wace kalma ɗaya ne zan fassara mana ita a cikin Turanci kuma da zai zo mana daidai. Kamar misali, na zo gurin information na ce mana bayanai. Bayanai ka ga za ka iya cewa bayani ko bayani da yawa. Amma idan ka zo ka ɗauki ma'anar shi, amma in ka zo ka ɗauki ma'anar shi a matsayin sanarwa, kaga sanarwa zai taƙaita maka kuma ka gane me suke nufi a Turanci. To amma shi wannan advice ban samu wata kalmar da za ta zo mani yadda zan fassara maka shi ya zama in ka sa su da yawa za ta ɓaci ba kamar yadda muka yi wa wannan information. To, sai furniture. Furniture na nufin kayan ɗaki ko kayan aji, kamar misali teburi, kujera, duk wasu abubuwan da ka sani ake amfani da su, gado da sauransu, duka ana gaya musu furniture. So ba za ka zo ka ce furnitures ba, ba za ka ƙara S ba. Abu mai muhimmanci shine ƙarin S shine yake nufin abu na nan da yawa. Misali na zo na ce waters, ma'ana ruwa da yawa, ko kuma ce sugars, ma'ana sugar da yawa, ko rices, ma'ana shinkafa da yawa. To babu shi wannan cikin Turanci. So a nan ba zan ce furnitures ba, sai dai in ce furniture kaɗai. Haka kuma equipment na nufin kayan aiki, shi ma ba za ka zo ka ce su da yawa ba, ma'ana babu S. So in mun duba furniture na nufin kayan ɗaki. To shi kenan. Kayan ɗaki zai zama kalma da za ta zo daidai da fassara maka wannan furniture ɗin, ka gane yana nufin abu wanda ba zai yiwu ka sa shi da yawa ba. Misali za ka ce furnitures, amma ba ka ce furnitures ba, kamar misali kayan ɗaki, ba ka saka ce kayan, za ka ce kayan ɗakuna. Misali kana so ka ce kayan ɗaki da yawa, za ka zo ka ce kayan ɗakuna ne? Kaga ba zai yiwu ba. Sai dai ka bar shi a matsayin kayan ɗaki, magana ya ƙare. Haka idan muka zo wurin equipment, kayan aiki, za ka zo ka ce kayan ayyuka ne? Ba zai yi ba. Kawai in ka ce kayan aiki sai dai ka ja bakinka kai shiru, ba ka saka nuna su waɗannan kayan aikin nan da yawa ba. Sai dai ka nuna ta cewa kayan aikin nan sun kasa, ko kuma in ce kayan aikin ya kasa, amma ba za ka iya nuna su da yawa ba. To, sannan knowledge, ilimi.
Ba za ka irga shi ba shi ma. Ya za ka ce? Sai dai ka ce, kai, yana da ilimi sosai ko bai da ilimi sosai. Amma ka ilimin shi ba su da yawa. Ilimin shi ba su da yawa. Bari mana ba. Sannan kuma luggage. Luggage, idan aka ce luggage ana nufin kaya. Kamar misali ka tattara kaya, misali za ka yi tafiya, wannan kayan da ka tattara ɗin ana gaya mishi luggage. So mu a Hausa za mu iya cewa kayayyaki, amma kuma a Turanci ba zai yiwu ka sa mishi luggages ba. So ita ma dai wannan kalma ta luggage ɗin ban samu wata kalma Hausa da za ta ɗan ba mu ma'anar shi yadda ya dace ba. To, a taƙaice wannan shine abun da za mu iya gabatarwa cikin wannan darasi ɗin. Fatan mun fahimta kuma mun ƙaru, mun kuma gane bambanci tsakanin types of noun. Kafin mu tashi, zan so in ɗan yi mana bayani a taƙaice akan waɗannan types of nouns ɗin. Na farko mun yi bayani ne akan types of noun kamar proper noun, wanda muka ce suna ne takamaimai. Sannan kuma mun zo mun yi bayani akan common noun, wanda yake suna ne amma wanda ya zama gama gari. A ƙarƙashin wannan common noun ɗin ne aka samu sunakin ko kuma aka samu types of noun ɗin sauran gabaki ɗayansu, wanda daga cikinsu muna da concrete, ma'ana wanda za ka gani ka taɓa kuma ka ji, ko kuma in ce ka gani ka taɓa ko ka ji ko ka sunsuna ko ka ɗanɗana. Wannan su ne misalin kamar haka. Sannan kuma akwai abstract, waɗanda ba ka iya gani. Waɗannan kasancewan ba za ka iya gani ba, su ana gaya musu abstract. A taƙaice abstract wani lokaci za ka iya kiran shi da gaibu, sai dai ba shi ne kalmar da ta dace ba. Sannan kuma akwai collective noun. Collective noun mun yi magana akan sunaye ne ko kuma ce sunake ne waɗanda suke ɗaukan abu wanda ya zamana a group ake kiran sunan wannan abu ɗin. Kamar misali family na nufin iyalai, iyalai a group ne aka kira su. Ma'ana ba za ka ɗauki yaro shi kaɗai ka kira shi iyali ba. To, sai kuma uncountable. Daga cikinsu kuma muka duba akwai uncountable da kuma countable. Ma'ana cikin waɗannan types of noun ɗin, common noun ɗin, har yanzu waɗanda za mu iya gani mu taɓa ɗin nan an iya raba su kuma ta cikin countable da kuma uncountable. Idan muka ce countable ɗin nan, muna magana ne akan waɗanda za su iya ƙirguwa a tunaninmu. Ma'ana waɗannan abubuwa ne waɗanda suka kasance muna amfani da su a da yawansu ba ɗaya ɗaya ba. Kamar misali shinkafa, ruwa, shuga da sauransu. Domin ka zurfafa tunani ko kuma ka ƙara zurfafa, akwai information, music, advice, sannan furniture, equipment, knowledge and luggage. Sai kuma misali na gaba wanda muka yi a kan uncountable. Uncountable muka ce sunan da ba sa iya irguwa kamar haka. Sai kuma, sorry, exercise yawa. Sai exercise shine a ƙarshe wanda yana nan kamar haka. The river flows gently. Wannan za ka karanta su sai ka gaya muni daga cikinsu nan wanne ne countable, wanne ne uncountable, wanne ne concrete, wanne ne wanda ake gaya mishi me sunan shi abstract. Abin da nake so ka fahimta har yanzu shine wannan da kake gani wani ɗaya zai iya ɗaukan abu da yawa. Misali kamar yadda muka yi apple a baya, muka ce apple ne ka za ka iya irga shi a cikin countable, sannan apple za ka iya irga shi a cikin common da sauransu. Idan kai haka sai ka rubuta mana a comment ƙarƙashin wannan darasi ɗin. Fatan mun fahimta kuma mun gane. Duk abubuwan da muka nuna cikin wannan darasi ɗin, wani lokaci muna ƙoƙarin fassara muku su ne domin ku fahimci yadda ma'anar noun ɗin yake. Ba wai komai da muka fassara a ciki shine kalmar da za ta fassara wannan a kalmar Turancin kai tsaye ba. Fatan mun fahimta kuma mun ji daɗin wannan darasi ɗin. Idan ka ji daɗin wannan darasi ɗin, za ka iya mana like, kuma kakan iya yin subscribing domin samun wasu darussanmu a gaba. Idan kana da tsokaci ko tambaya, har kullum za ka yi mana sa kuma ƙarƙashin wannan darasi ɗin ko kuma ka tura mana saƙon email.
mynewscienceschool@gmail.com. Mun gode sosai, sai mun gan ku a cikin sabon wani darasi tare kuma da sabbin hanyoyin da za ku fahimci darussanmu. Mun gode.